Tarayya da ta sake fasalin hukumar gudanarwar jami'o'in gwamnatin tarayya a faɗin ƙasar nan. Ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ya tafi da gidaje aƙalla 35 a yankin al'ummar Ibonna da ke ƙaramar hukumar Oyon a jihar Kwara a ranar Alhamis. Ƙungiyar masu masana'antu ta ƙasa ta nuna damuwarta kan yadda harkokin gudanarwa da kasuwanci ke ci gaba da hauhawa a Najeriya, sakamakon ƙarin kuɗin ruwan banki da na kuɗin wutar lantarki da aka yi a kwanan nan. Daga ƙetare, rahotanni na bayyana cewa mayaƙan Hezbollah na harba bama-bamai ta sama zuwa arewacin Isra'ila. Assalamu alaikum. A yau muna Asabar, 4 ga watan Shawwal na shekarar 1445, wadda ta daidai da 13 ga watan Afrilun 2024. Kanun labaran yanzu da fari, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Fatima Yunusa Musa. Majalisar Dattawa ta ƙasa na gudanar da bincike akan hukumomin gwamnatin tarayya 774 bisa samun su da cushen wasu kuɗaɗe a rahoton babban Attorney General na ƙasa na shekarar 2019. Shugaban Majalisar, Sanata Aliyu Wadada, kuma ɗan majalisar da ke wakiltar yankin Nasarawa ta Yamma a jam'iyyar SDP, shi ne ya sanar da hakan a ƙarshen makon nan yayin ganawarsa da manema labarai. Da cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da wasu daga cikin masu ruwa da tsaki na ci gaba da yin duk mai yiwuwa wajen ganin an farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa kamar yadda yake a jadawalin tsarin mulki na shekarar 2007. Ya buƙaci hukumomin gwamnati a matakan gwamnatin tarayya da na jihohi da kuma ƙananan hukumomi da su ɗauki matakan gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. Majalisar Wakilai ta bayyana dalilan da suka sa ta wanke shugaban hukumar tashoshin jiragen ruwan Najeriya NPA, Alhaji Muhammad Bello Koko, daga zarge-zargen badakalar bashin naira miliyan 178,000 da ke tattare cikin rahoton yadda hukumar ta gudanar da ayyukanta na shekarar 2019. Shugaban kwamitin Majalisar Wakilai da ke sauraron ƙorafe-ƙorafen, Honorable Mike Etaba, ya bayyana matsayar majalisar a zaman bainar jama'a da aka yi a Abuja a makon da ya gabata. Idan za a iya tunawa, wata ƙungiya mai zaman kanta mai suna Forum of Non-Governmental Organizations in Nigeria ta zargi NPA da Bello Koko akan badakalar naira biliyan 178 na kuɗaɗen da suka maƙale daga basussukan da hukumar take bi, waɗanda ke tattare a cikin rahotannin hukumar na shekarar 2019. A yayin da aka ci gaba da zaman sauraron matsalar na bainar jama'a, ƙungiyar bata bayyana ba don ta kare zarge-zargen da take yi, akan haka kwamitin yayi watsi da zarge-zargen gaba ɗaya. Shugaban kwamitin, Honorable Estaba, ya nuna takaicinsa akan rashin bayyanar waɗanda suka yi zargin don su kare tare da gabatar da hujjoji da ya kamata. Akan haka, yayi watsi da zargin da suke yi wa NPA da shugabanta Alhaji Muhammad Koko. Ya kuma ƙara da cewa wannan ne karo na shida da kwamitin ke zama, amma wanda yake zargin bai gabatar da kansa akan abin da yake zargin NPA da shugabanta ba, saboda haka sun yi watsi da zargin gaba ɗaya. Ƙungiyar Malaman Jami'a ta ƙasa ASUU ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta sake fasalin hukumar gudanarwar jami'o'in gwamnatin tarayya a faɗin ƙasar nan. A wata sanarwar da shugaban ƙungiyar malaman jami'ar Usmanu Ɗanfodiyo Sokoto, Farfesa Nuruddin Al-Mustapha, da sakataren ƙungiyar Shu'aibu Sadiku suka sanya wa hannu, sun buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da saurari kokensu. Sanarwar ta ce matakin ya zama wajibi don ganin jami'o'in Najeriya suna gudanar da ayyukansu bisa doka. Ta yi kira ga ma'aikatar ilimi ta tarayya.
Da ta bincika duk wasu matakai na doka da jami'o'i suka ɗauka gabanin samar da hukumar gudanarwar jami'ar. Sanarwar ta ƙara da cewa ta fahimci matakin rushe hukumar gudanarwar jami'o'in gwamnatin tarayya da hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa NUC ta yi a cikin watan Yunin 2023 ya lalata shimfiɗaɗɗun tsare-tsare da kuma ikon cin gashin kai da jami'o'i ke da shi. To nan kuma ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ya tafi da gidaje aƙalla 35 a yankin al'ummar Ibonna da ke ƙaramar hukumar Oyin na jihar Kwara. Wannan dai na zuwa ne kwanaki 3 bayan da sama da mutane 1,000 suka rasa matsugunansu sakamakon ruwan sama da aka yi a unguwar Iyara, hedkwatar ƙaramar hukumar Ijumu ta jihar Kogi. Mai magana da yawun hukumar kashe gobara ta jihar Kwara, Hassan Adekunle, ya tabbatarwa manema labarai afkuwar lamarin a ranar Juma'a. Adekunle ya bayyana cewa ruwan saman ya ɗaiɗaita mutane da dama, wanda ya sa kuma suka rasa matsugunansu. Ya ce ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da aka yi a yankin Obanna da ke ƙaramar hukumar Oyin ya yi mummunar illa ga al'ummar da abin ya shafa. Gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke ya kafa kwamitin karta-kwana don yaƙi da cin zarafin mata ta hanyar amfani da kotun tafi-da-gidanka. A wata sanarwar da mai magana da yawun gwamna, Malam Olawale Rasheed, ya fitar a Osogbo a ranar Juma'a, ya ce kafa kwamitin na da alaƙa da cimma haɗin gwiwa a tsakanin ma'aikatar kula da harkokin mata ta tarayya da kuma gwamnatin jihar Osun na yaƙi da cin zarafin mata ta hanyar samar da kotun tafi-da-gidanka. Sanarwar ta ƙara da cewa Gwamna Adeleke ya jaddada aiwatar da ƙudurin da suka cimma a matakin ƙungiyar gwamnonin Najeriya da ya haɗar da samar da kotunan tafi-da-gidanka don yaƙi da cin zarafin mata. Hakanan Gwamna Ademola Adeleke ya umarci kwamishinan shari'a da ya shirya yadda za a sallami dukkan matan da ake tsare da su a gidan gyaran hali a faɗin jihar ba da haƙƙinsu ba. Gwamna Siminalayi Fubara na jihar Rivers ya bayyana cewa tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya sauka mulki ba tare da kulawa da matsalolin da ke tattare da ɓangaren kiwon lafiya ba. Cikin wata sanarwar da kakakin yaɗa labarai Fubara, Nelson Chukwu, ya fitar, ya ce Gwamna Fubara ya ce cibiyoyin kula da lafiya a jihar Rivers sun yi ƙaranci sosai saboda gwamnatin Wike bata inganta ƙanana da manyan asibitocin jihar ba. Ya ce manyan asibitocin jihar biyu ne kaɗai ke aiki, daga asibitin koyarwa na Jami'ar Rivers sai kuma na Jami'ar Fatakwal. Ya ce zai yi gagarumin gyara a manyan asibitocin shiyyar biyar a faɗin jihar Rivers domin a rage cunkoson marasa lafiya a asibitoci biyu na koyarwa da ke aiki a yanzu. Ya ƙara da cewa zai farfaɗo da cibiyoyin kula da lafiya matakin farko da na mataki na biyu da Fubara ya koma kan halin da makarantun jihar ke ciki. Ya ce Wike ya bar kashi 75 na makarantun Rivers babu malamai, kashi 90 na gine-ginen makarantu a lalace suke. Gwamna Siminalayi Fubara na jihar Rivers ya bayyana cewa tsohon gwamnan Rivers wanda ya gada, Nyesom Wike, ya tafi ya bar makarantun jihar a lalace kuma babu malamai wadatattu ingantattu. Gwamnan jihar Benue Hyacinth Alia ya yi kira ga ɗaukacin al'ummomin jihar da su samar da jami'an tsaro na sa-kai a yankunansu. Gwamna Alia ya bayyana haka ne yayin jana'izar jaje ta jami'an da ke tabbatar da dokar haramta kiwo a jihar da aka hallaka su 17 a yankin Mbaikyor da Mbalom a ƙaramar hukumar Gwer ta Kudu da ke jihar. Idan za a iya tunawa, a ranar 7 ga watan Maris na shekarar 2024, wasu makiyaya suka kai farmaki yankin Mbaikyor, inda suka hallaka wasu mutane, ciki har da wani jami'in tsaro da ɗan ƙaramin yaro. Rahotanni na nuni da cewar cikin mutane 17 da aka hallaka, biyu daga cikin manoma ne, inda aka yi gaggawar binne su, yayin da aka binne sauran a ƙarshen mako. Gwamnan ya ƙara da cewa samar da tsaro ba wai gwamnati ce kaɗai ke da alhaki ba, ya buƙaci da haɗa hannu wuri guda domin samar da jami'an tsaron sa-kai wanda za su gudanar da ayyukansu yadda ya kamata tare da miƙa rahoto ga gwamnatin jiha.
Gwamnan ya kuma bayyana aniyarsa na ganin ya kammala hanyoyin sufuri domin sauƙaƙawa jami'an tsaro wajen kamo masu laifi. Sojojin Najeriya sun yi nasarar kashe aƙalla 'yan ta'adda 188 a ayyukan da suka gudanar a arewacin ƙasar nan cikin mako ɗaya da ya gabata. Mai magana da yawun hedikwatar tsaro ta ƙasa, Edward Buba, ne ya bayyana haka ta sanarwa a ranar Juma'a, inda ya ce nasarorin da sojojin suka samu a baya-bayan nan sun nuna yadda suke da ƙarfi da shirin kakkaɓe ayyukan ta'addanci a faɗin ƙasar nan. Kakakin rundunar tsaro ta ƙasa ya ce dakarun sojin sun ƙwato makamai kala daban-daban guda 270 da alburusai iri-iri guda 5,083. Hakanan ya ce dakarun sojojin sun kuɓutar da mutane 1,241 da aka yi garkuwa da su a tsawon waɗannan watanni. Rundunar sojin ruwan Najeriya ta kama wasu mutane biyu da ake zargin ɓarayin ɗanyen man fetur ne a jihar Bayelsa, tare da kama wata babbar mota da kuma wata ƙirar Mazda ɗauke da lita 1,300 na mai da aka tace ba bisa ƙa'ida ba. Wani kwamandan rundunar sojin ruwan ta Najeriya, Comrade Sunday Lakan, yayin da yake gabatar da waɗanda ake zargi a Yenagoa a ranar Alhamis, ya bayyana cewa an samu nasarar cafke mutanen ne bayan samun bayanai na sirri. Sai dai ya ce lokacin da mutanen suka ga isowar jami'an su, suka bar gurin suka gudu, inda ya ce sun ɗauki motar zuwa ofishinsu don ci gaba da bincike. Ya kuma ce sun kama wasu mutane biyu, mace da namiji, waɗanda ke jigilar ɗanyen mai ɗin, inda aka tafi da su domin bincike. Najeriya ta ƙaddamar da wani nau'i na rigakafin cutar sanƙarau mai suna Men5CV da zai kawo sauyi sosai, wanda Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce shi ne na farko a duniya. A cewar Darakta Janar na WHO Tedros Adhanom, rigakafin zai kare mutane daga nau'i biyar na ƙwayar cutar sanƙarau. Hukumar WHO ta ce Najeriya mai mutane fiye da miliyan 220 tana cikin ƙasashe 26 da suka fi fama da ciwon sanƙarau. Ta ƙara da cewa mutum 153 ne suka mutu sakamakon ɓarkewar cutar a jihohin Adamawa, Bauchi, Gombe, Jigawa, Katsina, Yobe da kuma Zamfara tsakanin 1 ga watan Oktoba zuwa 11 ga watan Maris ɗin da ya wuce. Ƙungiyar Gavi da ke fafutuka da yin rigakafin cututtuka a duniya ce ta ɗauki nauyin yin rigakafin daga ranar 25 zuwa 28 ga watan Maris da zummar yi wa fiye da mutum miliyan 1 'yan shekara daga zuwa 29 allurar. Ƙungiyar masu masana'antu ta ƙasa reshen jihar Legas ta nuna damuwarta akan yadda harkokin gudanar da kasuwanci ke ci gaba da hauhawa a Najeriya, musamman ƙarin kuɗin ruwan banki da aka yi kuma ƙarin kuɗin wutar lantarki da aka yi a kwanan nan. Shugaban ƙungiyar, Darakta Chinyere Aloma, ta sanar da haka a takardar manema labarai. Dr. Aloma ta ce sun nuna matuƙar damuwarsu a kan shawarar Babban Bankin Najeriya na ƙara kuɗin ruwan karɓar bashi daga bankunan Najeriya daga kashi 22.75 zuwa kashi 24.75. Ta lura da cewa waɗannan shawarar sun ƙara wahala a wurin shigo da kayayyaki daga tashoshin jiragen ruwan Najeriya. Haka kuma rashin tsayar da darajar Naira yana hana duk wani ƙoƙari na yadda za a shirya yadda za a gudanar da kasuwancinsa na ɗan wani lokaci mai tsawo. Bayanan da muka samu daga 'yan kasuwa ya nuna cewa suna fuskantar matsaloli wajen gudanar da kasuwanci, kuma babu riba a harkar kasuwanci a wannan lokacin gaba ɗaya. Daga nan ta ce a halin yanzu ɓangaren masana'antu masu zaman kansu, waɗanda suke ƙashin bayan kowane tattalin arziki, suna fuskantar ƙalubalen yadda za su ci gaba da harkokinsu saboda tsadar rayuwa. Ta ɓangaren tattalin arzikin ƙasa, Gwamna Babajide Sanwo-Olu na jihar Legas ya sha alwashin cewa za a rushe wasu gine-gine domin samun damar tsaftace kasuwar Dosunmu yadda ya kamata. Sanwo-Olu ya bayyana haka ne a ranar Alhamis a lokacin da ya ziyarci kasuwar da gobara ta tashi a ranar Laraba. Gobarar dai ta lalata ƙasa da gine-gine 14. Ga dai ci gaban rahoton batutuwan da ke da jiɓi da tattalin arzikin ƙasa.
Ministan Ayyuka David Umahi ya ce gwamnati na gina babbar hanyar Lagos zuwa Kalba akan kuɗi naira biliyan 4 a kowace kilomita. Akwai biliyan 8 da aka ce tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya bayyana cewa an bayar da kwangilar bisa ƙa'ida ta hanyar gwiwa tsakanin gwamnati da wasu masu zaman kansu, ba ikirari ba. Umahi ya bayyana hakan ne a lokacin da yake hira da wani a gidan talabijin da ke birnin Lagos a ranar Laraba. Gwamnatin jihar Kwara ta tabbatar da cewa ta karɓi sabon kasanta buhunan da ta ƙara turawa zuwa jihar Kwara da ke arewa, masara, gero da kuma dawa, kamar yadda rahotanni ya bayyana. Kwamishinan sadarwa ta jihar, Mrs. Bola Olukoju, ta bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Alhamis. Olukoju ta ƙara da cewa gwamnatin jihar Kwara ta kuma karɓi buhunan shinkafa dubu Najeriya Aliko Dangote na hanyar da za a bi wajen saukar da lamura a ƙasar nan. Aliko ya bayyana haka a yayin gaisuwar sallah ga shugaban ƙasa Bola Tinubu a jihar Lagos a ranar Laraba 10 ga watan Afrilu. Ƙarshen rahoton da ya danganci tattalin arzikin ƙasa, Hafsat Lawan Sheka a labaran Rahama.
Rahotannin na ci gaba da zuwa muku ne kai tsaye daga nan gidan talabijin na Rahama, farin cikin al'umma. Za kuma ku iya kallon mu a duk inda kuke a faɗin duniya ta gurbin adireshin da ke www.rahamatv.com. Dakace mu, labaran zai ɗora. To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. A rana mai kama da irin ta yau ne amma a shekarar 2014 wata amarya 'yar Najeriya mai suna Wasila Umaru mai shekaru 14 ta kashe mijinta mai shekaru 35 bayan da aka tilasta mata auren shi. Haka kuma a ranar mai kama da irin ta yau a shekara ta 2014 aka kashe mutane uku a lokacin da wani mutum ya kai hari a sansanin Yahudawa da ke Overland Park. A dai ci gaban rahoton al'amuran da suka faru a irin wannan rana ta yau a tarihi.
A rana irin ta yau, 13 ga watan Afrilun shekara ta 1517, dakarun Ottoman suka mamaye birnin Alƙahira na ƙasar Masar. A makamanciyar ranar mai kama da irin ta yau ne amma a shekara ta 1923, ɗaya daga cikin guguwa mafi muni a cikin tsawon shekaru da dama gabar tekun Japan da Koriya, kuma inda ta yi sanadiyar rasa rayukan mutane sama da 100. Haka zalika a ranar mai kama da irin ta yau ne amma a shekara ta 1975, akalla mutane 17 ne suka mutu sannan wasu 30 suka jikkata a wani harin kwanton ɓauna da sojojin Lebanon suka yi a wata motar safa ɗauke da Falastinawa a Beirut. Har ila yau a shekara ta 1989 sojojin Isra'ila suka kai wani samame a wani ƙauye da ke gabar yammacin kogin Jordan, inda suka kashe Falasɗinawa aƙalla shida. Haka kuma a ranar mai kama da irin ta yau ne a shekara ta 1992, bayan shan kaye da jam'iyyar Labour ta yi a hannun 'yan Conservative a babban zaɓen, Neil Kinnock ya yi murabus a matsayinsa na shugaban jam'iyyar Labour. Haka kuma a ranar mai kama da irin ta yau ne a shekara ta 2014 aka kashe mutane uku a lokacin da wani mutum ya kai hari a sansanin Yahudawa da ke Overland Park.
Rahoton ababen tarihi, Khalid Yusuf Idris.
Ɓangaren wasanni, a ci gaba da gasar Premier League a ƙasar Ingila, a wannan rana za a gabatar da wasannin zagayen mako na 32, a inda a daidai wannan lokaci Newcastle ke shirin karɓar baƙuncin Tottenham. Domin jin sauran wasannin da za a fara a wannan makon, ga rahoton Bashir Ali Ali.
Sauran wasannin da za a gabatar a gasar Premier League ta ƙasar Ingila sun haɗar da wasa tsakanin Brighton da Sheffield United. Brighton za ta ziyarci Burnley, yayin da Manchester City ke karɓan bakoncin Luton. Nottingham Forest za ta fafata da Wolves, yayin da Manchester United ke ziyartar Bournemouth. A gasar Serie A ta ƙasar Italiya, Lecce za ta kara da Empoli, Torino na gida da ita da Juventus, Bologna da Monza. Idan muka leƙa La Liga ta ƙasar Spaniya kuwa, a wannan makon za a fafata wasannin mako na 31, a inda Atlético Madrid ke karɓan bakoncin Girona, Real Madrid za ta ziyarci Mallorca, yayin da Cadiz za ta fafata da Barcelona. Bashir Alali daga fagen wasanni.
Daga ƙetare, rahotanni na bayyana cewa mayaƙan Hezbollah na harba bama-bamai ta sama zuwa arewacin Isra'ila. An harba rokoki da dama daga kudancin Lebanon zuwa arewacin Isra'ila da kuma yankin Golan da ta mamaye. Ana iya jin ƙarar mayaƙan masu linzami da ke karo da makaman roka a yankin kan iyaka da kudancin Lebanon. Har ila yau, ƙungiyar Hezbollah ta fitar da wata sanarwa inda ta ce ta harba makamai masu linzami ga makiyayanta a Zero da kuma rokoki da dama domin nuna Falasɗinawa a Gaza da kuma mayar da martani ga hare-haren da Isra'ila ke ci gaba da kaiwa a kudancin Lebanon. Rundunar sojin Isra'ila ta bayyana cewa makamai masu linzami 40 aka harba mata daga yankin Lebanon, amma an samu nasarar lalata wasu daga cikinsu kafin su sauka. Sai dai ƙungiyar ta masu tsatstsauran ra'ayi ta tabbatar da cewa makamai masu linzami guda 50 ta harbawa Isra'ilan. An kashe Bayahude mutum ɗaya a wurin da 'yan kama wuri zauna ba bisa ƙa'ida ba suka mamaye a garin Al-Muhayyar da ke gaɓar yammacin kogin Jordan. Wannan dai na ɗaya daga cikin hare-haren 'yan tawaye kusan 700,000 tun ranar 7 ga Oktoban da Isra'ila ta fuskanta. A Gaza, sojojin Isra'ila sun yi ruwan bama-bamai a sansanin 'yan gudun hijira na Nuseirat, yayin da a yammacin gaɓar kogin Jordan wani samame da aka kai a gundumar Tubas ya kashe Falasɗinawa aƙalla biyu. Amurka da ƙasashen yankin Caribbean sun yi maraba da kafa majalisar mulkin Haiti mai mutum tara, duk da cewa kawo yanzu babu tabbacin irin mutanen da majalisar za ta ƙunsa da kuma lokacin da za ta fara aiki. Wannan na zuwa ne wata ɗaya Firaministan Ariel Henry ya sanar da cewa zai yi murabus yayin da ake ci gaba da samun rahoton aikata manyan laifuka a babban birnin ƙasar. Ana dai sa ran sabuwar majalisar mai mutum tara wadda aka naɗa za ta yi aiki ne domin farfaɗo da zaman lafiya a ƙasar da yaƙi ya ɗaiɗaita. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce mutane aƙalla 100,000 ne suka yi hijira daga babban birnin ƙasar. Kuma a gefe guda 'yan siyasa da sauran masu faɗa a ji suna ci gaba da jayayya akan wanda ya kamata ya jagoranci gwamnatin riƙon ƙwaryar. Da alama dai a shawo kan dambarwar siyasar ƙasar, kuma kawo yanzu babu tabbacin ko su wanene sabbin 'yan majalisar mulkin waɗanda ake sa ran su ne za su mayar da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya. Daga cikin ayyukan da wannan majalisa za ta gudanar har da naɗin shugaban ƙasa da kuma firaminista. 'Yan sanda a Addis Ababa, babban birnin ƙasar Habasha, sun ce mutum uku sun mutu bayan wani harbe-harbe tsakanin 'yan sandan da 'yan tawayen Fano masu ɗauke da makamai. Ɗaya daga cikin waɗanda aka kashe farar hula ne, yayin da sauran biyun kuma na ɗaya daga cikin 'yan tawayen ne, a cewar wata sanarwa da 'yan sandan suka fitar. 'Yan sandan biyu sun samu raunuka. Lamarin ya faru ne dai da safiyar Juma'a a wata unguwa da ke kusa da filin jirgin saman birnin.
'Yan tawayen da ke ɗauke da makamai sun fi gudanar da ayyukansu ne a yankin Amhara na ƙasar, inda suke fafatawa da sojoji tun watan Agustan bara. Wannan shine tashin hankali na farko da aka a ɓangaren da tawayen Fano. To, labaran kenan a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin Rama, farin cikin al'umma. Sai jami'in da ya tace labaran, Anas Idris Hassan, Fatima Yunusa Musa nake cewa mu wuni lafiya.